الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin babul wasiyyati lil warithi wal hiyaza. Mun dan karanta maudu'i ɗaya biyu a ciki, ko da yake muna cikin sauri ƙwarai a satin da ya gabata saboda ana kan tafiya. Dama maudu'in dai mafi muhimmanci da na so ɗan taliki a kai a lokacin shine maudu'in wato naskhul kitabi bi sunna, wato hadisi ya zo ya share ayan Alƙur'ani. Mun yi magana mai ɗan tsawo a kai, kuma maganan abin da yasa take da muhimmanci ƙwarai a wajena, silsila ce ta wata magana mai tsawo ƙwarai, wato kamar mubtada ne, tana da akhbar da yawa. Kasan khabari zai iya yawa ko? To tana da khabari da yawa, to khabarin suna zuwa daga baya, za su zo daga baya. A ƙoƙarin bin matafiyar malamai na ƙara kyautata fahimtar addinin Allah subhanahu wa ta'ala da komawa zuwa ga Alƙur'ani mai girma a matsayinsa na asali, na asali a cikin komai, sannan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma hanyar mu'amala da Alƙur'ani a matsayinsa na shi kaɗai ne abin da dukkansa ƙat'iyyi a cikin thubutinsa, ƙat'iyyi a cikin thubutinsa, kuma maganar Allah subhanahu wa ta'ala. A duk girman maganar da ba maganar Allah subhanahu wa ta'ala ba, to bambancin ta kaman bambancin Allah da wannan mai maganan ne. Bambancin maganar da maganar Allah kaman bambancin Allah da wannan mai maganan ne. Abin da ya ƙara sanya wa hadisi ya zama ba za a kwatanta shi da Alƙur'ani a cikin wannan zirin ba, shine kasancewan hadisi fahimta na masu riwaya. Fahimta na masu riwaya ya yi tasiri cikinsa, wato ba sharaɗi ne riwayansa da lafazi ba, yanda lafazin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya zama shine mai riwaya ya riwaita, shine mai riwaya daga wajensa ya riwaita har zuwa ya iso gare mu. Ba sharaɗi ba ne. Hadisi mafi yawansa an ruwaice sa da ma'ana ne, yanda mai ji ya fahimta daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan yanda mai ji ya fahimta daga wanda ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka san kuma duk lokacin da za a ruwaici nassi da gwargwadon fahimtar mai riwaya, to shakhsiyar mai riwayan, shakhsiyarsa, watan shi kan kansa zai zama da gwargwadon iliminsa, da gwargwadon fahimtansa, da gwargwadon fiƙihunsa, zai zama yana da tasiri cikin wannan riwayar. Shi yasa daga cikin wasu malaman fiƙihu, malamai daga cikin malaman addini, zaka ga suna cewa ba su ruwaitan ahadithul ahkam sai ga fuqaha, ko da daga cikin sahabbai ne. Idan sahabi faqihi ya ruwaici hadisi, sahabin da ba faqihi ba ya ruwaici hadisi, to za a ƙaddamar da riwayan sahabi faqihi. Ina fatan mun fahimta, saboda shi faqih ya fi fahimtar ma'anan hukunce-hukunce da kuma ɗaukansu yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko gwargwadon iko. To haka kuma bambancin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma kaman bambancin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Da sauran bayi. Saboda haka duk mutane suna ruwaitan maganan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne mafi yawa a al-ahadithul marwiyatu bil ma'ana, suna ruwaita ne gwargwadon fahimtansu. Don haka babu mamaki a sami wato bambanci a cikin fahimta, a sami gajiyawa daga masu riwaya a cikin fahimta, saɓanin Alƙur'ani wanda yake mutu abbadun bi lafzihi, bi lafzihi, duk harafin da yake cikin Alƙur'ani haka Allah ya sauke shi, maganar Allah ce. Lidarajati malamai ma sun yi ijma'i, ba wai lafazi ba, har yanda ake rubutawa ma, ko ban ce ijma'i ba dai zan ce jamhur ɗin malamai, shine ar-rasmul usmani ɗin nan, sun tafi akan cewan saba mashi ma inkaru ma'lumin min ad-dini bi darura ne. Har yanda ake rubutun shi tauqifi ne, tauqifi ne, dole ne kuma ka rubuta yanda aka rubuta, ko da rasm, shi yasa ake ce mashi rasmul mushaf ko ar-rasmul uthmani, domin har rubutun, kaga wannan rubutun ai ƙoƙari ne na bayi, ba abinda ba misali Allah ne ya saukar da shi haka ba, ko ƙoƙari ne na bayi da inda ilimin rubutu ya kai zuwa na shi sa aka sami wasu suka yi ƙare-ƙaren kamar ɗigo da wasali da sauransu daga baya. To amma har wannan rubutun, shi rubutun harfa, to tauƙifi ne, dole ne ka bi shi yanda yake. To wannan kuma akwai karatu mai yawa ƙwarai da gaske ƙarƙashinsa, mai yawa ƙwarai, kamar yadda na ce, shi ya sa na yi wancan muƙaddimar. Ban sani ba idan lokacin da karatun za a dasa, idan ya yi nisa da wannan muƙaddimar, to za mu bitan muƙaddimar. Idan Allah ya taimake mu bai yi nisa, mun ci gaba da ƙuƙƙulla karatun da junansu. Don manufanmu muna son mu ƙara gaba ɗayanmu, mu ƙara ƙarfafa alaƙar mu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ƙara, domin kaga Alƙur'ani da kake gani, kamar yadda na ce maganar Allah ne. Wallahi duk abin da bawa yake nema yana nan a cikin Alƙur'ani. Amma shi fahimtan Alƙur'ani kuma ba kaɗai ya taƙaitu a fahimtar Larabci da ilmoma da sauransu ba ne. Abin da ya fi muhimmanci a fahimtar Alƙur'ani shi ne gyara zuciya da nufan Allah subhanahu wa ta'ala. Gyara zuciya da nufan Allah. Wato bawa ya zama ya kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya sauke masa fahimta. Shi yasa Sayyidina Ali da aka tambaye shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe ku da wani abu? Ya ce a'a. Ce ba abin da ya keɓe mu da shi, sai dai fahimta da Allah kan cusa, shi ake kira al-ifham. Fa fahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu ilman wa hukma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna ko a saboda haka wannan fahimtar, wannan al-ifham din, to wani abu ne wanda yana cikin abin da al'umma duk yadda ta yi nisa da fitra, duk yadda ta yi nisa daga fahimtar Alƙur'ani, a fahimtar da Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayinsa da shi na Alƙur'ani mai girma. Don haka muna buƙatan mu ƙara komawa zuwa ga Alƙur'ani mai girma, mu ƙara kyautata fahimtansa, mu ƙara ta'ammulinsa. Wannan kuma ba ƙasƙantawa ne cikin girman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a ajiye sunna a wajen da ya dace da ita ne. Idan muka koma wannan maganan a riƙa kawo hadisi ana share ayan Alƙur'ani, ayan Alƙur'ani nassi ya faɗi magana, wani ya kawo hadisin da Mutlaqi ne ma, ko kuma a'a mubham ne. Ka san magana mutlaq yana buƙatan taqyid, magana am zai iya takhsis, zai iya shiga cikin shi, magana mubham ko alal akal ka ce zahir ne, ba nassi ba ne. Zahir da ma'anan shi wajen malaman usul ko ba nassi ba ne. Mutum ya dogara da shi ya kora nassi na alƙur'ani, ba ma nassi kawai ba, a'a nassin ma wanda yake ƙila a watan irin wanda malamai suke cewa a wato yana ifada na umum mutlaq. Ko akwai nassosa wanda suke ba matsala ce ta tattaunawa ba, umumin su mutlaq ne. Kamar Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wannan ka'ida ce da farko ma tukuna wanda take tafiya tare da al'adlul ilahi. Al'adlul ilahi, watan shi kanshi matsalan kalman al'adlul ilahi ɗin nan karatu ne da kana bukatan ka kutsa cikin alƙur'ani da nutsuwa da imani don ka fahimci al'adlul ilahi ɗin nan, adalcin Allah subhanahu wataala. Inna Allah la yazlimu annasa shay'a walakinna annasa anfusahum kanu yazlimun wala yazlimu rabbuka ahada. Haka wa in taku mithqala habbatin min khardalin ataina biha, haka ayan take, wa kafa bina hasibin. Haka ko ta kun ko a wato Allah subhanahu wata'ala yaya adalcinsa yake. To wannan ma mutum yana buƙatan in ya fahimce shi zai fahimci abubuwa da yawa daga Alƙur'ani mai girma akan wannan ƙa'idan. To sannan idan mutum ya fahimci waɗannan abubuwan zai gane ya ya kamata ya mu'amala da nassin Alƙur'ani, ya ya kamata ya mu'amala da nassin hadisi. Shin hadisi in ya zo nassi kuma qat'iyyi a cikin thubut ɗinsa, qat'iyyi a cikin dilalansa. Idan hadisi ya zama qat'iyyi a thubut, qat'iyyi a dilala, to yana da matsayi a hukunci irin matsayin da za a baiwa aya qat'iyyatu thubuti wa dilala. Amma har yanzu kuma ba yana nufin cewa a cikin babin ma'ana da sauran abubuwa suna matsayin abu ɗaya ba. Amma qat'iyyu thubuti, qat'iyyu dilalati a cikin hadisai ba su da yawa. Sai dai a wajen masu ganin cewan wato ba sai hadisi mutawatiri ne qat'iyyu thubut ba, wannan kuma wajen malaman hadisi ne. Mu kuma yanzu muna maganan hukunce hukunce ne, shi kuma hukunci masu magana a cikin shi malaman usulul fiqh ne. Ina fatan an fahimta. To suna da abin da suke kira qat'iyyu thubut, shine hadisin da ya kai matsayin tawatur. Waɗannan abubuwan dai a komawa zuwa gare su da fahimtansu da kyau, da fahimtansu da kyau asali ne mai girma cikin fahimtan addinin Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu cikin kyautata fahimtan waɗannan asalola da kuma mu'amala da su a gwargwadon yadda ya wajaba. Shi yasa kamar yadda na ce asalin al'imamu Shafi'i asali ne mai girma na cewa hadisi ba zai share Alƙur'ani ba. Hadisi ba zai share Alƙur'ani ba. Duk da kamar yadda na ce malamai da yawa sun saba mashi. A na faɗi maganar Ilikiyal Harrasi ko a wancan satin da yake faɗin cewan wato hafawatul kibar ala qadri azamatihim ko ala qadrihim, wato a ganin shi wannan magana ce mai girma daga al-Imam Shafi'i, amma bai isa ya ce kuskure ba ne dai, amma dai al-Imam Shafi'i ya faɗa. To amma dai ala kulli halin wannan shine fahimtar mu, kuma za mu ci gaba da bayanin me yasa muka gino akan wannan fahimtar a hankali Allah ya yarda.
قال: وسمعت مالكا يقول في المريض الذي يوصي فيستأذن ورثته في وصيته وهو مريض ليس له من ماله إلا ثلثه، فيأذنون له أن يوصي لبعض ورثته بأكثر من ثلثه، إنه ليس لهم أن يرجعوا في ذلك، ولو جاز ذلك لهم صنع كل وارث ذلك، فإذا هلك الموصي أخذوا ذلك لأنفسهم ومنعوه الوصية في ثلثه وما أذن له به في ماله. Wannan mun dan karanta shi a satin da ya gabata, amma za mu maimaita saboda abin da ke bayansa ci gaban shi ne. Imam Malik ya ce mutumin da yake mara lafiya sai wasiya ga masu gadon shi. Sai ya nemi izinin magadan shi. Sai suka ba shi izini, yana cikin halin rashin lafiya, sai suka ba shi izini ya yi wasiya da fiye da sulusi. Kaga a ka'ida ba zai iya kuma yi wasiyan ga ɗaya daga cikin magada. Kaga a ka'ida ba a wasiya sai ga magaji, ko la wasiyata liwarithi. Amma sai suka yaddan mashi cewa ya yi wasiya ga ɗaya daga cikin magadan da yaddan su da izinin sun da wannan dukiyan suna da tasarrufi a ciki, to kuma sun yadda wata ma za da ala thulus din. Sannan kuma wa za a ba? Kila wannan magajin da wani dalili ne, kila sauran 'ya'yan duk sun yi kuɗi, shi wannan bai da shi, ko kuwa kila yana makaranta ne bai gama ba, ko ya ɗauki nauyin duka 'ya'yansa sun yi karatu, sun je jami'a a Turai, sun yi karatu da sauransu, yanzu kuma ga ɗaya biyu ga shi ya kwanta rashin lafiya, su ba su gama jami'a ba, sai ya nemi izinin 'ya'yansa, yana so idan sun yi izini ya yi wasiya da sulusi ga waɗannan 'ya'yan daga cikin dukiyansa domin su ma su kammala karatunsu. Sai su ce, a ai sulusi ma yi kaɗan, kama yi fiye da sulusi, kama ba da rabi na dukiyanka misali. To ya ce ba su da haƙƙin bayan rasuwan shi su dawo su ce a'a, mun fasa, ba mu ba da fiye da sulusin nan ba, ba mu yadda ba. Ba su da haƙƙi. Saboda mene? Ce da za su iya haka, da duk mai gado shikenan zai iya tasarrufi a duk cikin abin da aka yi wasiya, ko sulusin ne ko ba sulusin ba. Watan zai zama za su iya tasarrufi a ƙasa da sulusin. In suna da daman yin tasarrufi su ce ba su yadda ba a abin da ya ƙaru akan sulusi, to za su iya warware wasiyan ma gaba ɗaya kenan wanda aka yi ma wani daga cikin magada. Idan kuma aka yi haka, to kaga shi kenan zai zama idan wanda yake mutum ya rasu, sai ya zama sai su ɗauke dukiyan da ya wasiyan ma har sulusin ma kenan, sai su riƙe ga kansu, ya zama ba su ba shi daman yin wasiya cikin abin da shari'a ma ta yaddan masa ya wasiya a ciki ba kenan. Tunda dama dukiyansu ne, su suka yi masa ijaza a ciki cewan yayi, to tunda sun yaddan masa, to shikenan shari'a ta tabbatar ba su da haƙƙin su dawo daga baya su ce ba mu yadda da wannan abin da muka yadda ko muka zartar daga wasiyan mahaifinmu ko abin gadonmu ba. Qala fa amma an yasta'zina warasatahu fi wasiyatin yusi biha liwarithin fi sihhatihi faya'dhanuna lahu fa inna dhalika la yalzamuhum wa liwarasatihi an yaruddu dhalika in sha'u, وذلك أن الرجل إذا كان صحيحا كان أحق بجميع ماله يصنع فيه ما شاء، إن شاء أن يخرج من جميعه خرج فيتصدق به أو يعطيه من شاء، وإنما يكون استئذانه ورثته جائزا على الورثة إذا أذنوا له حين يحجب عنه ماله، ولا يجوز له شيء إلا في ثلثه، وحين هم أحق بثلثي ماله منه، فذلك حين يجوز عليهم أمرهم وما أذنوا له به. فإن سأل بعض ورثته أن يهب له ميراثه حين تحضره الوفاة فيفعل، ثم لا يقضي فيه الهالك شيئا، فإنه رد على من وهبه، إلا أن يقول له الميت فلان لبعض ورثته ضعيف وقد أحببت أن تهب له ميراثك، فأعطاه إياه، فإن ذلك جائز إذا سماه الميت له. Yace qala fa amma an yasta'zina warasatahu fi wasiyatin yusi biha liwarithin fi sihhatihi.
Idan ya nemi izinin masu gadansa, wancan ana magana ne akan halin rashin lafiya, ko? To anan sai kuma yana lafiyansa, ba ciwo ba wani abu, sai ya nemi izinin masu gadansa cewa su mashi izini ya yi wasiya a cikin wani sashin dukiyansa. Mutuna idan mutum yana da lafiya, yana da ‘yancin tasarrufi a dukkan kuɗinsa. Saboda haka ba maganan wasiya a wannan lokacin. Zai iya in ya so ma ya ɗauki duka kuɗin ya ba wanda yake so, sawa'un mai gado ne ko ba mai gado ba ne. Sai dai kawai matsalan hiba ga 'ya'ya da sauransu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na adalci tsakaninsu da kuma maganganun da aka gabatar akan wannan. Amma dai mutum yana da tasarrufi a cikin dukkan dukiyansa idan yana da lafiyansa, kuma ba ɗayan abubuwa uku da muka ambata ba ne a baya, kamar mutumin da ya fita yaƙi bayan wato haɗuwan mayaƙa, ko mai cikin da ta wuce wata 6, da kamar da yadda aka yi bayani. Fa inna zalika la yalzamuhum. Ko da sun masa izini lokacin da yake da lafiya da ƙarfinsa, ba ciwo yake yi na rasuwa ba, to wannan ba wajibi ne a kansu cewan zartar bayan rasuwansa. In ya rasu za su iya mayarwa. Dalili, in mutum yana da lafiyansa da ƙarfinsa, na ɗaya dukiyansa nasa ne, nashi ne. Don me to zai nemi izininsu a wannan lokacin na yin ba wani ko yin ma wani wasiya? Ba ya buƙatan izininsu. Sannan kuma dan me ma suka cancanci izini a nan? Wa ya tabbatar mashi su shi zai riga su rasuwa su gaje shi? Abin da yasa da yake cikin rashin lafiya na rasuwa, ai ƙarfin shubuha ne, ko a lokacin ɗayansu zai iya yin accident, amma dai ƙarfin shubuha shine wanda yake kwance a ciwon ajali shine ake kawo wa rasuwa, don haka shine zai yi wa wanda suke lafiya wasiya, saboda dukiyan yayi kusa da zama mallakansu. Akwai muƙaraba. Amma wanda yake da wato lafiyansa da ƙarfinsa shine aula da dukiyansa, magajin shi bai da wani haƙƙi cikin dukiya, sai dai idan wani dalili da za a yi masa hajjir ya faru, wannan kuma wata matsala ce daban. Amma in ba haka ba, dukiyansa nasa ne, in ya so ya kyautar ya ga wanda yake so da abin da yake so, amma ba ya kyautar bayan rasuwan shi ba. Shari'a ba ta yadda wato shi ya gama jin daɗin dukiyan sai bayan ya rasu kuma ya ce ya kyautar da dukiyansa da shi, watan ya haramta wa magadansa kenan ba. To shari'a ta yadda masa da wannan fi hududi thuluth ne kawai. Alkhairan da suka rage baka samu kayi ba a rayuwa, to in ka zo rasuwa zaka iya tasarrufi, amma fi hudud الثلث. وذلك أن الرجل إذا كان صحيحا كان أحق بجميع ماله يصنع فيه ما شاء. Domin mutum yana da lafiya da ƙarfinsa, to ai shi yake da haƙƙin tasarrufi a cikin dukkan dukiyansa. Da haka zai yi duk abin da yake so da dukiyansa, ba wanda zai ce masa ga abin da za ka yi ko ga abin da ba za ka yi ba. In sha'a an yakhruja min jami'ihi kharaja fa yatasaddaqu bihi aw yutihi man sha'a. In ya so ya fita daga dukkan dukiyansa ya ce ya bayar dan Allah, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya yi har sau uku, ko babu laifi. Kamar yadda a wannan zamanin aka sami manya-manyan attajirai suke fita daga dukkan dukiyarsu ce sun bayar dan Allah. Abin bakin ciki kuma dai gaskiya, waɗanda ba musulmi sun fi musulmi yin wannan abin yanzu, su fita daga dukkan dukiyarsu su bayar dan wani aiki na hidiman humanity ko research ko makamancin wannan, duk da shi ma dai hidiman humanity din ne. Waɗanda ba musulmi ba sun fi wannan, kuma sifa ce ta fi cancantan a ce an same ta cikin musulmi wanda suka san Allah subhanahu wataala, suke nufin Allah da ayyukansu, suke neman ma inda Allahi. Amma kamar yadda mun taɓa wannan magana, wato mu yanzu muna neman mu zama kawai muna magana cikin alƙaf. In ana maganan zuhudu, mu za mu magana mu ce addinin mu ya koyar da kaza kaza kaza. Ma'aikace in aka ce su waye suke fita daga cikin dukiyansu, ina yawan wannan maganan ko kaga misali a Germany kusan Kusan fiye da rabin mutanen ƙasan suna wani aiki ko wani na al'amalu tatawwu'iyya, watan aikin da ba kuɗi suke nema da shi ba. Idan shi likita ne, in ya tashi yana da wasu awoyi da zai je wani asibiti ya yi kyauta. Idan shi a kowane aiki yake, in ma direban mota ne, yana da wasu awoyi ko wani rana da zai ware, wannan ba na aikin neman kuɗi ba ne. Idan tela ne, yana da wasu awoyi da zai ware, ko kuma a'a, kuɗin da zan samu a daidai wannan ranan ko daidai wannan awoyin na aiki kaza ne, na aiki kaza ne. Yawanci ina faɗi in ce ko na yi kaza, ina faɗi ne don wanda zai iya koyo, ba don labari ko kaza ba, daɗaɗɗen abu ne. Wani lokaci ina ma'aikacin gwamnati a jami'a, na ga ina so in ba da gudunmuwa na cikin aikin addini kuma ba ni da ƙarfi. Kawai sai na ƙirƙiri sabbatical. Ina da haƙƙi a matsayin malamin jami'a, in ya kai wani mataki zai iya zuwa wata jami'a ya koyar na wasu 'yan awoyi, ya sami ƙarin albashi, rabin albashinsa. Sai na ƙirƙiri sabbatical a jami'o'i guda biyu, amma duka wannan sabbatical ɗin ina yi wa wani aikin addini ne. Albashin in ya zo sai ya tafi wancan aikin. Abin da nake zuwa ɗaya jami'a ma sun yadda awa 2 kawai zan zo a sati 2, ɗaya kuma awa 2 a sati ɗaya, shikenan. Kuma za su baka rabin albashinka, kuma wannan rabin albashin yana tafiya, ba ni da kowane irin damuwa, yana tafiya cikin wannan aikin da aka karrara za a yi. Kowa zai iya, in kana da dama ka duba, ni tela ne, to shikenan, na ware awa 2 kaɗai, awa 2 kaɗai a sati. Duk abin da zan yi awa 2 nan, ko ni driver taxi ne, na ware awa 2, ko ni mai sana'an kaza ne, ba wani wanda yake da uzuri ya ce ai in ana wannan magana ana yi da masu hali ne kaɗai. Muna dai tuna masu kawo a sha'ir a cikin riga ko? Saboda haka ba wani wanda zai ce a'a, ni ban da ni in ana umurni da aikin alkhairi. Wanda Allah ya yaba a cikin Qur'ani, walladhina la yajiduna illa juhdahum, ko? Yasna'u fihi ma sha'a, in sha'a an yakhruja min jami'ihi kharaja fa yatasaddaqu bihi aw yu'tihi man sha'a. Irin na Sayyidina Abubakar, saboda ƙarfin imani shi ya ce na bar musu Allah da Annabi. Ko hadisai ma ba mu ta'ammulin su da kyau, balle mu kai makamin ta'ammulin kuma wato irin ta'ammul an-nazrar ta'ammuliyan da muke magana. Ko muna buƙatar ta'ammulin nusus, ba wai magana ne na mu ce a kaza kaza, mu yi ta'ammulin su da kyau. Kila akwai wasu ma'anona da Allah subhanahu wataala zai fitar mana a cikin tafakkuri cikin ma'anonan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai da magabata. Fa yatasabbu biha yuti man sha. Wa inna ma yakunu istidanuhu warasatahu ja'izan ala alwarathati idza azinu lahu hina yuhjabu anhu maluhu. Yace ai zai buƙaci neman izinin masu gadon sa ne a lokacin da ba ya da haƙƙin tasarrufi a dukkan kuɗinsa, shine lokacin da yake kwanciyar rashin lafiya ko mai cikin ta kai wannan watannin kamar da yadda muka gabatar, shine lokacin da aka yi mahajj. To kaga ba komai zai iya yi a cikin dukiyansa ba. Wala yajuzu lahu shay'un illa fi sulusihi, lokacin da tasarrufinsa ya takaito a cikin sulusi kawai, a lokacin da yake buƙatan a neman izinin masu gado idan yana son ya ba ɗaya daga cikin masu gado misali. Wa hina hum ahqqu bi sulusai malihi, a lokacin da su suka fi cancantan 2/3, shi kuma yana tasarrufi a cikin 1/3. Fadhalika hina yajuzu alaihim amruhum wa ma azinu lahu bihi, anan ne da abin da suka yi izini zai zama za a zartar masu, kuma suke da haƙƙi su ce suke da ta cewa a cikin dukiyansa, amma kafin nan ba su da ta cewa a cikin dukiyansa. Wa in sa'ala ba'd warathatihi an yahaba lahu mirathahu hina tahduruhu alwafatu fa yaf'alu thumma la yaqdi fihi alhaliku shay'an. Watan wa in sa'ala ba'd warathatihi, anaku ba'du ne ko ba'da? Ni nawa ba'du ne.
Ba'du? A'a, ina ganin ma'anan zai fi tafiya an ce ba'da, wallahu alam. Idan ya tambayi ɗaya daga cikin magadansa ce wanda Allah gadanka ka kai mai kuɗi ne, mai arziki ne, saboda haka gadanka a cikin gadona da za ka gaje ni, ka bani, ina so in ba ɗaya daga cikin ‘yan uwanka, amma sai bai ayyana wanda zai ba ɗin ba har sai ya rasu, ko ina son in ba wani ko makamancin wannan, sai bai ayyana ba har ya rasu. To a nan wanda aka nemi ya bayar ɗin yana da haƙƙin komawa a dukiyan zai koma zuwa ga wanda ya bayar ɗin. Ina fata mun fahimta. In ya rasu, to shi wanda ya bayar ɗin shine mafi cancanta da dukiyansa, saboda bai yi komai ba a ciki. So kamar ya nemi ya bashi ne, to kuma ya bashi, gashi kuma ya rasu. Saboda za a ce, a to ai shikenan, yanzu kai baka da gado, kana da gado cikin wannan abin da ka bayar ɗin ne kadai. A'a, yana da gadon babansa. Saboda tun da yana da gadon babansa gaba ɗaya, wannan dukiyan ɗaya daga cikin dukiyan babansa ne. Saboda haka yana da gadon babansa cikin wannan da cikin duk abin da babansa ya bari. Tunda daga cikin abin da babansa ya bari wancan dukiyan, to shikenan yana da zai a haɗa su gaba ɗaya a raba gado, wato yana da haƙƙin komawa cikin gadonsa kenan. Illa an ya ƙula lahul mayyitu, sai dai idan mamacin ya ce misali fulanun wani, ya ambaci wani daga cikin magada, li ba'dhi warathatihi da'ifun wa qad ahbabtu an tahaba lahu mirafaka fa atahu iyahu fa inna dhalika ja'izun idza sammahu al-mayyitu lahu. Idan misali mamacin yana da ‘ya'ya Abdullahi da Abdurrahman da Abdurrahim, Abdullahi kuma Allah ya mashi arziki yana da dukiya mai yawa, sai ya ce ma Abdullahi, kaga wane Abdurrahim bai da hali, ina roƙon gadanka da za ka yi nawa ka bar wa Abdurrahim, ka bani na in bai wa Abdurrahim. Sai ya ce na yadda na bar maka ka bai wa Abdurrahim. To a nan tunda ya ayyana, to ja'izun lahu, za a zartar da wannan abin da ya bayar ɗin ya zama za a baiwa wanda ya gada. Sawa'un ya shiga ciki, kaga dai na ɗaya magaji ne, na biyu kuma ba a ƙayyade da shiga cikin sulusi ba. Da dama mun ce magada suna da haƙƙin ba da dama ga wanda suke gado ya yi wasiya da abin da ya fi sulusi idan sun yadda. Fa inna zalika ja'izun idza sammahu al-mayyit lahu. Qala wa in wahaba lahu mirathahu thumma anfadha al-haliku ba'dahu wa baqiya ba'dun fa huwa raddun ala alladhi wahaba yarji'u ilayhi ma baqiya ba'da wafati alladhi utiyahu. Idan wato abin da yasa ake cewa allazi utiya allazi kaza, ba dole sai mahaifi da ɗa ba. Duk wani mai gado da mai gadonsa, zai yi wa da ƙani ne, zai yi ɗa ne ma baba ne zai gaje shi, ɗan ne yake kwance yake halin buƙata a rashin lafiya ko haka, sai ya nemi babansa a gadon da babansa zai yi nashi, da Allah yana neman ya bashi kyautan kaza dan ya yi kaza misali. Duk dai kawai mai gado da wanda yake gadonsa. To idan ya zama ya yi masa kyautan gadon, sai kuma mai gadon ya zama ya zartar da abin da zai, wanda za a gadon ya zartar da wani sashin dukiyan. Misali bai ayyana mutum ba, ya ce ka bani da Allah dukiya gadon ka zan yi tasarrufi da shi, sai ya ce na baka, sai ya zartar da wani abu a cikin gadon, bai zartar da wani ba cikin dukiyan, yayi wani tasarrufi da wani sashe. To idan ya rasu, to ragowan zai koma wa shi wanda ya bayar bayan an zartar da tasarrufin da ya yi. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu fi man awsa bi wasiyatin fa dhakara annahu kana qad a'ta ba'd warathatihi shay'an lam yaqbidhu fa abal warathatu an yujizu dhalika fa inna dhalika yarji'u ila al warathati mirathan ala kitabillahi لأن الميت لم يرد أن يقع شيء من ذلك في ثلثه ولا يحاص أهل الوصايا في ثلثه بشيء من ذلك. Imam Malik ya ce, idan mutum ya yi wasiya da wani abu ga wani daban, ba cikin magadansa ba, sai kuma a lokaci ɗaya kuma ya zama ya baiwa wani daga cikin magadansa wani abu amma bai yi hiyaza ba, bai yi haus ba, daga cikin dukiyansa. To, Sai kuma masu gado ba su yi ijaza ba, ba su yadda da wannan abin da ya ba ɗaya daga cikin magadan ba, wanda ba a yi hiyaza ba, bai karɓa ya yi ƙabd ɗinsa ba. To ya ce wannan zai dawo wajen magada. Ina fatan mun fahimta. Don mene? Domin ai wasiya na ɗaya dai la wasiyyata warifin, na biyu kuma babu wasiya a fiye da sulusi. To ya riga ya yi wasiya ga wasu. Idan aka haɗa da abin da ya baiwa wannan ya zarce sulusi, kaga an fita daga abin da shari'a ta yadda a yi wasiya a cikin shi. Ina fatan mun fahimta. An fita daga abin da shari'a ta yadda in aka haɗa wasiyan da yi wa wancan da abin da ya bai wa magaji, misali muƙaddara a cikin wasiya duka aka sa su, to kaga ai an wuce sulusi. Shi kuma wasiya yana da ikon yi ne cikin fi hududin sulus kawai. To sannan kuma abu na gaba, ba wasiya ga warifi sai idan magada sun zartar da shi. Dalilin haka wannan abin da ya ba wannan mai gadon nasa zai koma zuwa ga magada, za a raba ala kitabillah. Domin shi mai wanda zai rasu din bai ce yana son wannan abin da ya baiwa magajin nashi ya zama cikin sulusi ba. Mun kuma faɗi ka'idan sharuɗan da ake mazartar da sulusi ko sai ya shiga cikin duka asnaf ɗin dukiyan da mamaci ya bari. To tunda bai shiga cikin wannan sulusin ba, to ba za a zartar da shi a haka ba. Kuma wato ba za a tilasta musu su bayar ko su raba wannan abin da ya bari ɗin a cikin sulusi ba. Saboda haka dole za a bar wa wanda suka yi wasiya, aka bai wa wasiya wasiyansu, shi kuma wannan a shigar da shi cikin dukiyansa a raba gaba ɗaya, ba za a zartar da wannan abin da ya baiwa magaji ba, matukan ba su yadda ba. Babu ma ja'a fil mu'annathi min rijali wa man ahaqqu bil walad. Wato wannan yana magana ne akan maza waɗanda halittansu yake kaman halittan mata, kuma a ɗabi'ansu ba su da sha'awan mata, ba su da buƙata zuwa ga mace. Akwai mutanen da Allah haka ya halicce su ko? To irin waɗannan mutanen, ba kuma ana nufin masu sha'awar maza ba, wal iyazu billahi. Ana maganin da wanda ba su da sha'awa, irin su akan bar su, kaga da su da al'agawat, irin waɗanda ake dandaƙewa a da, ana ma wasu bayi haka in ana son su zama suna shiga wajen mata, ko sai su zama za su iya mu'amala cikin mata domin ba su da buƙata zuwa ga mace. To magana akan irin waɗannan mutanen, wato maganan ya faɗo ne nasu, amma dai asalin babin babi ne akan habana, wato wane ne ya cancanci riƙe ɗa. Kamar yadda muka sani, shari'a tana da yadda ta tsara wane ne zai riƙe ɗa tsakanin uba da uwa. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsananta hani ma akan raba ‘ya da mahaifiyarta, ko da na dabbobi ne, ko da na dabbobi ne, ko man faja'a hadhihi bi wuldiha, ko ga nan. So wani hadisi yana wanda ya raba ɗa da mahaifiyarsa, Allah zai raba shi da abin da yake so, ko manzo Allah sallallahu alaihi yana addu'an haka. To ba a raba ɗa da mahaifiyarsa sai idan ya kai sinu tamyiz. Wanda ke Imam Malik shi ba ya da wannan ka'idan. Imam Malik a wajensa har ya kai shekarun da zai dogara da kansa ba za a raba shi ba, har ya kai shekarun balaga kenan ba za a raba shi da mahaifiyansa ba, sai dai idan sharuɗan da malamai suka aje, misali ta yi aure, misali a wal iyazu billahi fasika ce, tana da wani, amma fasika ba kawai ya da'awa ba shi.
Malamai suka ce sai idan fasikancin ana da tabbacin cewa zai iya faɗawa cikinsa. Kamar ta mai da, kamar misali in fita take yi daga gida ta je ta iskancin ta, Allah ya kare, Allah ya kiyaye, ta dawo gida ta kula da 'ya'yanta, wannan ba za a ce saboda wannan za a raba shi da ita. Amma idan ya zama misali ya ce mace take riƙe da ita, kuma sai ta zama tana kawo mazan banza cikin gidan suna barna da ita ita kanta, wal iyazu billah. To kaga a nan ana ma 'yar tsoron lalacewa, ko ɗa namiji ne ma misali za ana mashi tsoron lalacewa, to a dalilin haka za a iya raba su. Ko kuma za ta bar gari ta nisan da zai zama mahaifin ba zai sami daman ziyaran ɗansa ba akan ka'idan da shari'a ta aje na ziyara. To duka dai irin waɗannan, in ba waɗannan sharuɗan, to ba dalilin da za a raba uwa da ɗanta, ko kuma saɓanin addini kamar yadda wasu malamai suka tafi akai. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo da ɗaya da uwa da uba da ɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi zaɓi, ko ya ba ɗan zaɓi, duk da uwar ba musulma bace. Yaron ya tafi, zai tafi wajen babansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya koma wajen baban. To saboda kaga a nan wasu malamai suka tafi akan cewa ko ba musulmi ba ne za a bar shi. Ina san malaman malikiya wannan kaulin nasu ne su ma, ko ba musulmi bace uwar za a barta da ɗanta. Matukan dai ba a tsoron masa addini, shi ma kuma tsoro ba wai tsoro ne da uban ne zai faɗa ba, tsoro da shari'a za ta, ba wai kawai zai ce wallahi ina tsoron kaza kaza ba, da'awa ne kawai zai yi ba, sai idan shari'a ta yadda da wannan tsoron to shine za a iya zartarwa a baiwa. Mun san dai ka'idojin uwa, bayanta uwar uwa, a bayanta ‘yan uwa, ya shaƙiƙiya a wajen malaman malikiya, ya li ummiya kafin ya li abiya a wajen malaman shafi'iya, ya li abiya kafin ya li ummiya. Ko da yake akwai ta ka'ida wanda tana da muhimmanci ƙwarai. Babban malami Ibnu Taymiyya ma ya yi magana mai tsawo a kanta da almajirinsa Ibnu Qayyim al-Jawziya, ita ce maslahatul mahdum. Da a gama wannan maslahan wanda za a rainan shine abin kaddamarwa. Idan ya zama wanda ya cancanci rainan sai ya zama yana ƙauye ko tana ƙauye inda ba ilimi, ba karatu, ba ilimi mai kyau, ko ba tsaro, ba tarbiyya, ko akwai insecurity da haɗarurruka da sauransu. Shi kuma wanda zai renon yana birni, ɗayan wanda ba shi ne mafdul ɗin yana birni inda duk akwai irin abubuwan da yaron yake so, to kuma maslahan shi ya fi dacewa da ya zama a birni ɗin inda zai sami duka waɗannan abubuwan. A to anan za a fifita maslahan yara, za a bar maganin ai wane ne aula, wane ne a haƙo, a'a, ai dan shi ake so a karewa maslaha ko. Saboda za a matsala ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske wanda take nuna mana muruna ta shari'a. Yasa ilmin usulul fiqh ke da muhimmanci da ilmin maqasid da sauransu. Ba yanda za a fahimci addini dole sai ta mahangan waɗannan ilmoma. Addini ba jamidin abu ba ne. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Kuma yana cikin dalilan da yasa yanzu ake ta kwamacala, rashin fahimtar waɗannan abubuwa, waɗannan ilmomin. Har sai an fahimce su sannan za a fahimci addini. Wata addini akwai abubuwa da ake ce masu fahimta na gabaki ɗayan addini. To sannan kuma fahimta na fuqaha, fuqaha ɗin a cikinsu da fuqaha da muhaddithun da sauransu. To su kuma fahimta na wato ɗaiɗaikun masail. To shi kuma wannan dole sai ka san fiqihu, ka san ilimin furu'a, ko ka san Qur'ani da hukunce hukunce, ka san hadisi da hukunce hukunce. Amma akwai ilimin da yake taimako wajen fahimta kulli na addini. To wannan ilimin na da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da muhimmanci. Abubuwan suna da yawa, ba za su faɗo kawai a zama ɗaya ba. Koya nake so in faɗi sai in ga yana buƙatar in mashi introduction abin da nake son faɗa ɗin. So suna da yawa ƙwarai gaskiya. Allah dai ya iya mana. Shi yasa wani malami yake cewa shi amma dai ya saba da dukkan malamai a cikin wannan maganar nashi. Yake cewa maslaha abin kaddamarwa ne har akan nassi. Maslaha at-tufi ko yana ganin maslaha abin da za a kaddamar ne har akan nassi.
Amma dai magana ce mai tsawo, amma dai ya saba da malamai a ciki. Amma dai wannan yana nuna maka ƙarfin girman maslaha ɗin ne. Amma menene ma maslaha? Ba wasa ba ne kawai, ba wai kawai magana ce ta baki kawai a ce maslaha ba, magana ce mai faɗi. Ko shine zaka ji malamai suna cewa almunasibul mu'athir, almunasibul mula'im, almunasibul mursal, almunasibul mulgha, ko zaka ji ana almaslaha almursala, almaslaha almulghat. To maganganu ne ƙarƙashin kowanne, maganganu masu yawa. Menene maslaha ma tukuna? Kawai kowa zai sha ti ya gane wannan abin kaza maslaha ne, abu kaza mafsada ne? Haka abin yake a shari'a, ko yana da ma'aunai? Kuma wanne ne ake ɗauka, wanne ne ba a ɗauka, kuma wane ne yake da haƙƙin ɗaukan? Wallahi karatu ne mai yawa. Kuma kaga babin kiyasi yana da faɗi a musulunci. Za ka iya ce mashi ma, kamar yadda malamai da yawa suke gani, rabin addini ya ginu a kansa. To amma in aka zurfafa kallo, babin almunasib, babin maslaha, duk da suna da alaƙa da kiyasin ta wata fuska. Saboda kalmar munasib ɗin ma da nake magana, ai kaga maslak ne min masalikil illa. To babin maslaha bai gaza babin kiyasi girma ba, kuma yana da alaƙa mai ƙarfi, ko kuma kusan ka ce shi ne ma gaba ɗayan, ko yana da alaƙa mai ƙarfi da gaba ɗayan abin da ya shafi hikiman shari'a na shar'anta hukunce-hukunce. Kuma idan aka san wannan, to hukunce-hukunce da yawa, misali yanzu kaga zamani ya zo, mutane da yawa sai su ce maka da an magana su ce ka ba mu aya ko ka ba mu hadisi. Ina yawan faɗin wannan, wallahi wato rauni ne na karatu. Domin shi kaga da aka ce almunasibul mu'athir, to shi kadai ne fa abin da nassi ya faɗe shi. Sauran masalih gaba ɗaya, don abin da nassi ya faɗa ya riga an gama kuma. To sauran masalih gaba ɗaya akwai wanda ma ga nassin ya zo, nassi ƙarara, maslaha za ta yi iktida'in a bar nassin kuma sai an bar shi. Ko? Sayyidina Umar, nassi ya yi umarni da raba ganima. Ko ba haka bane? Nassi ya yi umarni, manzon Allah ya ɓabbaka rabon, kuma ya ɓabbaka ya raba garuruwan, ya raba gonakin. Amma Sayyidina Umar aka zo aka yaƙi Iraq, aka yi nasara akan ta, ce ba za a raba ba. In aka raba, ‘'ya'yanku da jikokinku me za su samu? Shikenan ku kaɗai sai ku zama ku da ‘'ya'yanku ne ke da kuɗi, sauran al'umma me aka bar musu? Ce ban da ƙasa, ba za a ƙara raba ƙasa ba. So dan aka raba, mutum ɗaya sai ya sami kaman girman Northwest ɗin Nigeria. To ya mai da shi sauran al'umma kuma fa? Sai na Umar ya ce ban da wannan. Shikenan kuma ya zama maslaha ya ginu akan haka. Wallahi karatu ne mai yawa. Karatu ne mai yawa. Shi yasa yawanci in ka ji fuqaha sun yi magana, ba ruwan zafi kawai suka sha suka waɗannan manyan malaman da kake gani in suka yi magana, abubuwan da ya haɗu suka haɗu a kansu kafin su fitar da su furucin hukunci ko su faɗi mas'ala, ba wasa ba ne. Sai kai ya yi fari, idanu sun rage ganin takarda rubutu kafin a gane wannan asalolin da suka ginu a kai suka kai zuwa ga abin da suka kai gare shi. Abin na da wahala, abin na da wahala, gaskiyan magana. Shi yasa kawai dai mu zama masu ladabi ga ilimi da ma'abuta ilimi, ga ilimi da ma'abuta ilimi, don shi ilimi in ba a yi masa ladabi ba, ba a samun shi. To shine dai mas'alar maslahatul mahdun da muka yi magana ko? To lokaci ma da ya riga ya tafi. Ko za mu bari sai sati mai zuwa, ko mu karanta hadisi ɗaya kawai? Za mu iya karanta ɗaya, ko da za mu maimaita shi sati mai zuwa. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن مخنثا كان عند أم سلمة. Wai, hadisin akwai magana da yawa cikin shi. Tsari mu karanta mu fassara kawai.
زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لعبد الله بن أبي أمية ورسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع: يا عبد الله، إن فتح الله عليكم الطائف غدا فأنا أدلك على ابنة غيلان، فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخلن هؤلاء عليكم. Hadisin na buƙatar introduction. Abdullahi ibn Abi Umayyah nan, kar mu manta, daga lokacin da aka yi wannan, aka yi firan nan da shi, daga musuluntan shi zuwa lokacin da aka yi wannan firan da shi, kwanaki ne kawai. To sabon musulunci ne, kuma yana cikin mutane da kafin musulunci suka fi izaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fi cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san kisan dai musuluntan shi da Abu Sufyan ko a lokacin Fathu Makka, wanda har ma da suka zo suna son su zo su musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai gansu ba, baya son ganin su. Sai da tuna Ummu Salama ta ce, to Ibnu ammik ne da Ibnu ammatik. Tana nufin Abu Sufyan da shi Abdullahi dan uwanta ne, baban su ɗaya da shi. Ya ce ba zai gansu ba, sai da ta yi masu dabara, ta sa su ta inda za su je su tsaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu, ya gana dama a fuskan su, ya ji tausayin su, don sai in ya gansu hasken fuskan shi ya haɗa ido da hasken sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa ido da su, to wannan kuma ta tabbatar abin da ake so za a samu. Saboda haka ta sa su dai suka tsayin har dai aka sami abin da ake so. Mun fahimci wannan. Sannan mu fahimci shi mutumin da ya wannan magana muhannaf ne. So ba mai zama a majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ne yana zamanin manzan Allah, amma ba wai sahabi ne. Sahabi ne da ta'arifin sahabi na suhba, amma mutum ne minan nas, cikin mata yake kai kawo, ba ana magana ce ta irin sahabbai masu lizimtan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Irin dan akwai amawan mutane a majalisin manzon Allah, amma har amawan mutanen majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai yarda da su, to sun fi kowanne waliyi wanda ya zo a bayan su. Mun yi imani da wannan. Wannan kuma fifiko ne saboda zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fifiko ne a cikin su ba, fifiko ne a cikin mai zamanin. Amma dai rajulun minan nas. Mun fahimci wannan. Kuma sannan a cikin rijalun minan nas ɗin, kar manta har munafukai ma akwai su. Ba irin mutanen da babu a bi'an, har munafukai akwai a bi'an zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko? To bayan mun fahimci wannan, sannan mu tabbatar ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zaune yasma'u aka ce, ba hadirun ko yajlis ko fi majlisin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na zaune wannan mutumin yayi jur'an faɗin wannan ƙazaman kalmomin ba. Ina fatan mun fahimta, ba zai yiwu ba. A'a, abinda zaka kaddara wannan shine ladabin mu'amala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da zai kawo wani gabash, ka tabbatar ka kankare shi. Kar ka zubo kawai karatun kamar yanda kullum muke magana hadisin hajr ko hadisin yawmul khamis, hadisin raziya ko yawmin raziya, yanda wasu kawai suke kawo shi haka nan ba muqaddima, ba fahimta, ba fiqh, sai ya bayyana kaman ma yanzu da yawa daga littafai ma kana duba sai a riƙa nuna maka kaman ma Sayyidina Umar ya ceci addini ne, wal iyazu billahi min shaitanir iyazu billahi min shaitanir. Kaman ya ceci addinin musulunci ne daga rugujewa, ruguzarwan wa. Ban san ko mun fahimta ba. Duk yanda za ka sawa wa Sayyidina Umar uzuri, dole ka nema masa uzuri, amma fa maganan hazayan, maganan hajr a cikin lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina tsoron mai faɗin sai ya zama murtaddi. Ina tsoron wanda bakin shi zai iya faɗin wannan a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama murtaddi, ya zama yayi ridda.
Ba zai yiwu ba. In ma ka gani a cikin wani nasi wani ya ruwaita, ka ce wannan lafazin ba haka aka faɗa ba, mai ruwaita ya ruwaita da ma'ana ne, amma wannan lafazin ba zai yi sahabban manzan Allah su faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba. Ina fatan mun fahimta, ba zai yiwu ba. Ko? Magana tana da tsawo, tana da tsawo, amma dai ka yi iya ƙoƙari ka tabbatar, amma kada garin ƙoƙarin intisari ga wata fahimta ya kai ka zuwa ga jefa tuhuma zuwa ga aljanabu tahir. Sayyidina Umar gayatu abin da zai yi radiyallahu anhu shine yayi ijtihadi ne, saboda bai fahimci cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam umurni ne jazim yake yi a wannan lokacin ba. Ya fahimta a babin kaman shawara ne na washawirhum fil amr. Saboda haka yayi ijtihadin sa, gayan abin da zaka zata kenan. Amma dan haka dai duk yanda zaka sa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uzuri, ya wajaba a sa musu uzuri idan nema musu uzuri ba zai kai zuwa ga taba aljanabu tahir ba. Wannan kuma shine ladabin sahabbai har da junansu ko? Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kora tuhuma daga sahabi, tuhuma mai girma, saboda ta hanyar tsoratarwa da sauransu, saboda kare suran addinin musulunci. Ina fatan mun fahimta. So addinin musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, mutum ya zo yana wannan batsaɗin, ya saba kwata-kwata da ladabin majalisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lina'lam yaqinan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin sa daga wani waje ne. Ina fatan mun gane, yana jin sa daga wani waje. Ila bainahuma hijab, ya faɗi maganan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji, ya ɗauki mataki akai. Kamar yadda na ce, wannan magana tana buƙatan muƙaddima hadisin. Za mu bar yanda dai malam ya nemi a bari sai sati mai zuwa, za mu bar shi sai sati mai zuwa ɗin kawai. Insha Allah za mu karanta kuma a natsa bi iznillah. Amma dai irin waɗannan matsalolin suna buƙatar mu'amala da natsuwa ƙwarai, dan ba haka ba sai jahilai su sawwara majalis ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da majalis ɗin da ake kowace irin magana a ciki, har maganan da ta kai a riƙa sifanta tsiraicin mata ko yanayin halittansu, kamar yadda shi wannan mata ya yi a cikin wannan hadisin ko? To kaga wannan bai mata so ba, bai mata so ba. Amma dai insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa, Allah ya kai mu sati mai zuwa. A eto kafin naku magana, ina da nima nawa. Na farko, a maganar a hutubar jiya, duk da naga ba lokaci, kila mu bari sai gobe kawai wannan insha Allah, in Allah ya raya mu. A gobe in Allah ya kai mu, ba lokaci, lokaci ya ƙure, kuma na ga masu tambayoyi suna da yawa. Amma kafin tambayan, kai haƙuri, ina da nawa magana. A wata matsala ce nake so in ishara zuwa gare ta. Ina so a gane wani abu, wato matsalan zanga-zanga. Karatu ne nake so ban ji wani yayi bane, da su malam sun yi, wasu dokta da sun hutar da ni, amma tunda ba a yi ba ni zan yi. Wato ina so mu gane, mutane da yawa na ga sun fahimci kaman cewa mu mun goyi bayan matasa su fito su yi zanga-zanga, amma ba fahimta ba ne, kage ne wannan, mun sani. Yawancinsu wanda suka san me matsayin namu kage ne, wanda kuma ban sani ba Allah ya yafe masu. Kamar yadda nake cewa kullum, wanda suka cuce mu da kuskure Allah ya yafe masu, amma wanda suka yi da gangar to Allah ya musu abin da suka yi. A wanda suke da wata manufa mummuna cikin yi din, to Allah ya mayar masu da niyyansu.
Ina son mu gane wata matsala. Malamai sun ta magana, na ƙi yin maganan da wuri ne saboda kada ya zama kamar ziga akan ai zanga-zanga. Malamai sun ta magana akan zanga-zanga da hukuncin shi haramun ne, an hana kaza, shari'a ijma'in malamai ya hana da sauransu. Wato wannan mas'alan mas'ala ce mai ban tausayi. Shari'a abin da ta hana bore ga jagoranci da ƙoƙarin juyin mulki. An fahimta? Al'umma ta fito bata yarda da shugabanci ba, tana son ta sauke ta canza. Shine ake kira al-khuruju alal imam ko al-khuruju alal sultan. Ina fatan mun gane. Duk malamai magabata da suke magana akan hana al-khuruj alal sultan suna maganan talakawa su fito da niyan bore don canji, musamman da ɗaukan makami domin su yaƙi da shugabansu don canza shi. To wannan shi ake cewa fita wa shugaba. Irin wannan fita kuma na protest na wanda demokradiyya ta zo da shi, shi kuma wani abu ne daban. Shi yasa zaka ji ana cewa peaceful protest misali, demonstration da dai sauran sunaye. Mutane za su fita ne a layi suna nuna ɗan lafitat, suna nuna ba su yarda da wani abu ba, ko suna son a gyara wani abu a canza masu. Wannan wani abu ne daban da wancan. Ban fa zo kan shar'iyyan shugabancin ba, ba ina magana kan shar'iyyan shugabancin ba ne tukuna, ina magana akan ma shi kanshi ma'anan al-khuruj din ne. To a babin abin da malamai ke kira alqiyasul lughawi, wanda mun san maganganun malamai kuma da sharuɗansa, kamar misali sai a ce alkhanzir ya haramta, sai wani ya zo ya ga khinzirul ma, khinzirul ma shine dorinar ruwa ko? Sai ya ce dorinar ruwa ya haramta saboda alkhanzir ya haramta. Ga kuma hadisi ya ce huwa alhillu ma'uhu at-tahuru a uhillat lana maitatani wa daman maitatul bahri. Haka dai hadisai suna nuna dai abin da abincin ruwa halattacce ne, wanda dai rayuwansa mafi yawa a cikin ruwa ne ko? To sai ya zo ya ce a ga ai wannan alkhinzir ne, sunan shi alkhinzir, dan haka ya haramta. Ko kuma
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. Ko sallan janaza, sallan janaza sai a ce akwai lokuta da aka hana sallah Aka hana sallah, ba la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu wala ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu, makruhi ne karahan kuma ya tafawut kamar yadda duk dai kuka sani. Sai mutum ya zo, sai wani masu malamai zai ce to ba za a yi sallah janaza kafin faɗawar rana ba, saboda wala ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu. Kaga ya ba sallah sunan sallan janaza sunan sallah, ko yasa ake kiran shi alqiyasul lugawi, saboda min al-mafahim. Ina fatan mun gane. To irin wannan ne sai a ce an hana al-khuruj ko protest, sai mutum ya ɗauki protest irin wannan sai ya bashi hukuncin protest irin wancan wanda yake nufin a fita da makami don a juyin juya hali, don ba a yarda da shugabancin shugaba ba. To yana da uzurinsa da dalilinsa, amma dai na san dukan ku kun fahimci bambancin abu biyu din. Amma duk da haka, kamar yadda aka sani a matsayinmu, mu fa ba wai muna faɗin matsayinmu don yardan wani ba ne. Inda don yardan wani ne da ba haka za mu yi ba, ko da wani za mu je mu yi wa aiki. Muna faɗin matsayinmu ne duk abin da kuka ji mun faɗa. Dan wasu, ni ina mamakin mutane, sai ce ai ga abin da yake so, amma dai yana kewayawa ne, shi ma yana so a fito a yin, amma dai ya kewaya ne. To na kewaya, don me za ka kewayan? Don mene? Don ka sami wace maslaha? In maslaha kake nema, ai ga wajen ta nan, ko? Ban san ko an gane ba. Bai kamata mu riƙa al'umma hukunci akan niyoyinsu ba. Yana da cikin manyan kurakurai, kuma ni yana cikin abin da Allah bai jarabce da shi. Ba na hukunci akan niyya, ban hukunci akan niyyan bawa, ai kaza yake nufi, kaza yake so yayi kaza. Mu dai abin da ya aikata inda ƙara'in masu ƙarfi a kai da kuma wannan ƙara'in nan, amma ba niyyansa kaza ne ya aikata kaza ba. Don haka lalle lalle ba mu goyi bayan a fito a yi zanga-zanga ba, ba dan talaka baya cikin azaba ba, a'a, dan muna tsoron ba za a iya controlling zanga-zanga ba. Muna tsoron ba za a iya yin shi peacefully ba, sai an cutar da waɗanda bai kamata, za an shiga haƙƙin wasu, kila an kai zuwa ga zubar da jini, ko mun san muhimmancin haƙƙin dami a cikin addini, saun watan kiyaye zubar da jini. Duk mai wato almajirin ilimi ya san me addini ya aje a cikin kiyaye a zubar da jini. Ɗazun nan muka ga maganar maslaha da sauransu da makamantan wannan, ko? Domin san kuma abubuwan da addini ya aje a matsayin mafi girman maqasid na shari'ar musulunci. A kiyaye jini, da yawa daga malamai sun sa shi ma a farko kafin ma kiyaye addini. To amma dai mafi yawan malamai sun aje kiyaye addini a farko. To amma dai mun san kiyaye jini shike zuwa bayan kiyaye addini, ko? So Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan shine manufanmu. Allah ya ƙara ganar da mu. Na yi wannan maganan saboda wasu dalilai, dan a ƙara fahimtar dai wasu masail. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kuma a hankali za mu ci gaba da ƙara bayani din. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta dangane da abin da ya shafi wasiya ne ga waɗanda za su wanzar da wasiyan da aka bar musu, suna da daman su iya canja wasiyan da aka yi musu ɗin ga wanda aka ce su yi wasiyan, don ganin abin da ya bayyana musu na cewa manufar wasiyan ba zai tabbata ba a kan shi, kamar ana nufin a taimake shi ne ya ginu ko don na karatu ko wani abin da ya kama da haka, tunda ɗan adam mai canjawa ne, kafin rasuwan ko bayan rasuwan sai ya zama ya canja. In an ba shi abin da ya shafi wasiyan, zai zama na cewa an gine shi ne akan abin da yake na saɓawa ko na lalacewa.
Ai dai na gane duk wannan kuma bayanin tun da na gane sai ka bar shi. Ba za a canza ba. Ba za a canza ba. Idan mai wasiya yi wa mu'ayyan wasiya cewa na yi wasiyan dukiya na ga wane ko 1/3 a baiwa wane don ya ci gaba da karatu, ba wanda yake da haƙƙin ya canza wannan wasiyan. Amma idan ya zama kaman alwaqfu dhurri yayi, sai ya ce na bar 1/3 dukiya na ga duk wanda yake kula da sallah a masallaci cikin zuri'ana, baya shaye-shaye kuma bai da kuɗi, lokacin da yake neman ilimi a ɗauki nauyin karatunsa daga cikin wannan dukiyan ya yi karatu. To kaga a nan za a duba waɗannan sifofin sai sun cika, Sai a yi masa. Idan ya saba, ba za a yi mashi ba. Amma in dai ba haka ba, ya yi wasiya ga mu'ayyan ne, ba wanda yake da haƙƙin ya ce ya canza saboda wannan mu'ayyan ɗin mun fahimci maslaha da hikima da sauransu. Ka ƙaddamar da fahimta akan nassi kenan. Wato nassi shine, ina nufin nassin maganar shi mutumin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu, tambaya ta anan shine, shari'a a shari'ance akwai wanda aka ware su riƙa ba da musulunci ko dai kowane musulmi yana da damar badawa?
Masha Allah, tambaya mai kyau.
Eh, akwai
Ƙwarai da gaske. To shikenan, na gane ai. Ka karɓa, sai kuma ni in gaya maka, faɗa maka wanda zaka ba.
Ai guda biyu ce.
Na'am, tambayan biyu ce?
Eh.
To kai ta biyun.
To ta biyun ce tana da ɗan tsayi. Abu a tambaya ta biyu, akramakallahu, kamar a jami'an tsaro. To a dokance ta aikin jami'in tsaro na kaki, doka ta ba shi damar makamin da ke hannun shi ya kiyaye kanshi da al'umma, sannan kuma wannan makamin da ke hannun shi doka ta ba shi damar cewa duk wanda ya zo zai raba shi da wannan makamin ya yaƙe shi. To sai ya kasance ɗaya senior ne, ɗaya junior ne. Senior sai ya zo zai karɓi wannan makamin, sai ya kashe shi. To abin da ke akwai a nan wuraren, a shari'ance can ta bature babu wani abu, to ta Allah kuma fa?
To, shikenan, na gode. Tambayanka ta farko na karɓar musulunci tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. A lallai bai kamata a jinkirta ba da musulunci ba in ba da wani dalili mai ƙarfi ba. Haka duk wanda ya zo yana son ya musulunta, a ɗauke shi a ce sai an tafi da shi rana kaza masallacin Juma'a gaban liman da sauransu, ba daidai ba ne. A bashi musulunci nan take. Saboda ba san abin da rai zai yi halinsa ba. A kuma kowane musulmi zai iya bayar da musulunci. Duk wanda yake musulmi ya shaɗu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah zai iya ba da musulunci. Da haka babu wani sharaɗi cikin ba da musulunci na ilimi ko mafi ƙarancin sharaɗin shine ya zama ya san yanda ake talƙinin musulunci. Shikenan. Allah Ubangiji ya taimaka. Tambayanka ta biyu tana da kyau ita ma sosai, amma kuma tana da alaƙa da wani maudu'i wanda na yi shekaru da suka wuce kuma ya haifar da cece kuce sosai. Daf'us sa'il, wato ka kare kanka daga wanda yake neman ya halakar da kai. To amma ka san matsala ce mai tsawo, lokacinmu ba zai ishe mu ba. Shin to kai haƙuri mana in gama. Shin wannan wanda yake so ya ƙwace makamin, me zai yi da shi? Kawai ya ƙwace? Ko ina zuwa mana? Ko zai ƙwace ne? In ka yadda na fahimce ka, to kai shiru ka bar ni. Ana tsoron zai ƙwace ne ya halakar da kai in ya ƙwace? Misali, ko a zai ƙwace ne ya je ya fashi da shi? Ko zai ƙwace ne ya je ya sayar? Abubuwa ne daban-daban. Idan zai ƙwace ne ya halakar da kai, shari'a ta yadda ka kare kanka ko da zai kai zuwa ga halakar da shi shi ma. Amma shi kare kai da shari'a ta yadda dole ya zama bil adwani fal adwan. Wato mafi ƙarancin abin da zai yi ka kare kanka da shi, ka kare kanka. Menene mafi karanci? Ka gudu. Idan ba za ka iya ba, kai ihu a zo a taimake ka. Idan ba za ka iya ba, ka sumar da shi. Ma'ana dai al'adwan fal'adwan, ba za kawai ka harbe shi ba. Ko da niyyansa kashe ka ne, in za ka iya hana wannan kisan da mafi sauƙi, to shari'a ba ta yadda ka yi mafi wahalan ba. Amma idan ƙwacewa ne dan yana so ya ƙwace makamin ya je ya wani ta'addanci da shi daban, to bai halatta kashe shi ba. Idan ƙwacewa ne dan yana son ya ƙwace ya je ya sayar, bai halatta ka kashe shi ba. Sai idan ta'addanci yake so ya yi a kanka, to a nan ne shari'a ta yadda ka kare kanka ko da kare kanka zai kai zuwa ga kashe shi. To amma kuma hadisin shin manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya ce na mutumin da yake ƙoƙarin ya karɓi dukiyanka, wanda na kawo a baya ya zama tashin ya zama fitina ko ya zama rigima, cewa bai halatta ka ba da dukiyanka ga ɗan ta'adda ba, ɗan bandit ba. Na so a ce malamai sun karɓi wannan, na so a ce an karɓa wallahi. Da an karɓa, da yanzu ba maganan banditry ake yi ba. Kuma abin da ya ban mamaki, wanda suka fi yaƙana lokacin da ne magana su ne wanda za su ce in ga lafazin hadisi ba ruwansu da fahimta.
In ga nassin hadisi, ba ruwansu da maganan a ce ga fahimta kusa. To nassin hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai tambaya ce ara'aita in arada akhdha mali ko rajulun akhdha mali, idan ya so karɓan kuɗi na, manzon Allah ya ce kar ka bashi, ya ce in qatalani, ya ce qatilhu. So hani ne daga manzon Allah, kuma su ne za su ce maka alnayu minan nabiyyi yaqtadi tahrim, hani daga manzon Allah yana nufin haramtarwa ne. Ko ba wani maganan karaha ko kaza ko sauran maganganu da malamai suka yi bambancin hanin Qur'ani da hanin hadisi da sauransu. Kawai hani in dai ya zo yana nufin tahrim ne. To kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a bayar. Ko ya ce ko da zai kashe ka, ka karɓi kisan mutuwan, ka mutu shahada kai akan ka bashi kuɗinka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko da yake ba shakka malamai sun bambanta kuɗi mai kima da mara kima, amma yanzu kai ka san miliyan kaza ai mai kima ne, ba buƙatar ma sharhin wannan ko. To manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce kar a ba da, ya ce ko da zai yaƙe ni, ya ce ka yaƙe shi, ya ce in ya shahadantar da ni dai ya san zai yana da makamin da ya fi naka, ya ce kana aljanna ka yi shahada, ya ce in ni na kashe shi, ya ce yana wuta. So wannan nassin hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko dan ladabi ga nassin hadisin, ba kallon wannan al'abdul miskin din ba, aƙalla ai da an ɗan mu'amalanci abin, ba a dinga hayaniyan cewan ƙarya yake yi, bai da hujja, kaza kaza kaza, kamar ana cewa ku ci gaba da ba da kuɗi. Sai ga nan tun ana ciniki da 200,000, 300,000, har an zo an fara ambato biliyan. Kuma wallahi biliyan ɗin nan ma gaba za a yi in ba a dakatar ba, gaba za a yi. So da haka hanyar kenan guda ɗaya, ka ce naƙi. Idan ka ƙi, ya ƙi, suka ƙi, muka ƙi, za a bari. Kawai thakafar ce muke buƙatan muraya ta cikin al'umma. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.